Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin jimame da alhini nake baƙin cikin isar da ta'aziyyata zuwa ga iyalai da kuma ɗalibai da kuma masu kallon wannan tasha mai albarka ta Africa TV3 da kuma su ma karan kansu ma'aikatan wannan tasha ta Africa TV3, wanda ni ɗaya ne daga cikinsu. Ta'aziyyar babban malaminmu wanda Allah ya masa rasuwa kwana 2 da suka wuce, a Sheikh Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, wanda muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mishi, ya sanya aljanna ce makomar shi. Ba shakka mun yi babban rashi, masu kallo sun yi rashi, ma'aikata ma sun yi rashi. Yana ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda duk lokacin da muka neme shi saboda ya zo ya yi shiri a cikin wannan tasha ta Africa TV3 zai karɓa mana kira. Ko da a ce ba shi ba ne a cikin jadawali, amma zai zo kuma ya gabatar da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi na ilimi. Da haka babban rashi ne, musamman ma ga su ma karan kansu masu kallo na yammacin Afirka, musamman ma masu magana da harshen Hausa. Muna ba iyalansa haƙuri, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu haƙuri da juriya akan wannan babban rashi, wanda ba shakka babban gibi ne wanda muka same shi a wannan tasha mai albarka. Abun mamaki, bayan rasuwansa da kwana ɗaya da aka zo za a yi shirin fatawa, sai muka yi rashin malami. Muka ce wayyo, ga lokacin malam, inda malam yana nan da zarar an kira shi zai amsa mana kira. Amma sai muka ce wayyo, malam baya nan, malam ya rasu, malam ya koma. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa aljanna ce makomar shi, muku da muka rage Allah ya sa mu cika da imani. Mun yi rashi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.